Sauraro, yanzu lokaci ne da za ku saurari shirin Mabuɗin Alkhairi tare da Fatima Abubakar Umar. Har kullum za ku iya bibiyar shirye-shiryen mu a adireshin mu na intanet a www.eagle24tv.com da kuma kafofin sada zumunta na Facebook da Instagram a Eagle24ng, ko kuma ku turo mana da saƙon ra'ayoyinku a adireshin mu na email info@eagle24tv.com. Ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da haɗuwa a cikin shirinmu na Mabuɗin Alkhairi, wanda yake zuwa muku daga nan gidan rediyon Eagle 24, garkuwar al'umma. A yau muna tare da amanan Dr. Abdulmutalib Ahmad Muhammad, limamin masallacin Turayo. Mana yau mai sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mai sauraro, in bai sha'afa ba, muna cikin soshin manyan bayan Allah. Mun fara da Sayyidina Abubakar, khalifa na farko, inda malam ya koro mana bayanai masu ɗimbin yawa. A yau malam zai tashi mana akan hijira.
Na'am. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa sallama tasliman kathira. Yan uwa masu sauraron mu a inda suke, a satin da ya gabata ko a shirinmu da ya gabata, na yi bayani akan tarihi na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kuma muka faɗi irin gudunmuwa da ya bayar a hijira. Kafin mu zo gudunmuwa da ya ba musulunci a Madina da kuma yadda aka naɗa shi a matsayin shi na khalifa da kuma ayyukan da ya yi a matsayinsa na khalifa. Ko shakka babu, duk wanda ya karanta tarihin hijira ya san ko shakka babu Sayyidina Abubakar ya ba da gudunmuwa wadda take ƙarfa na yadda aka tsara hijira da abubuwan da aka yi da duk abubuwan da aka yi, wanda za mu karanta hadisi ingantacce wannan na Aisha radiyallahu anha ta ruwaito mana daurin da Sayyidina Abubakar ya bayar, gudunmuwar da ya bayar wajen hijira. Nana Aisha take cewa mutane sun yi hijira ta farko zuwa Habasha, musulmi da suka hijira, Sayyidina Abubakar har ya shirya zai hijira. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, "Ka saurara, ina fata ni ma a yi min izini in yi hijira tare da kai." Sai na Abubakar ya ce, "Shin kana fatar ka yi hijira kai ma? Bi abi wa ummi, wato babana da mahaifiyata fansa ne a gare ka?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Eh." To anan Sayyidina Abubakar ya riƙe kansa bai tafi ba, yana jiran ya abokanci manzo sallallahu alaihi wasallam. Tunda Sayyidina Abubakar, Nana Aisha ta ce da ya ji wannan magana, a lokacin ya tanadi ababen hawa guda biyu, yake kiwata su, yake ba su abubuwa na ganyen magarya da abubuwa, wanda hassar da wata 4 yana tanada abin da za su hau su hijira.
Shi Sayyidina Abubakar.
Shi Sayyidina Abubakar. Sannan kuma Nana Aisha ta ce wani lokaci muna zaune a gida, muna cikin gida a tsakiyar rana, domin haka ta ce nahriz zahirati, a tsakiyar rana, muna zaune a tsakiyar rana, kawai sai muka ji an kwankwasa mana. Sai mai faɗa yake cewa ai manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tunkaro gidanmu, kuma da ya tunkaro gidanmu yana kamar irin a ɓoye ya taho. Me yasa manzo Allah ya zaɓi wannan lokacin? Dalilin da manzo Allah ya zaɓi wannan lokacin ya taho gidan Sayyidina Abubakar su fita, saboda lokaci ne na ƙailula, lokaci duk Makka kafa ta ɗauki, watakila da daddare dama ana jiran shi ya fita, domin sun shirya kashe shi ko su ɗaure shi, don ba sa so ya fita daga Makka kai ya je ya yaɗa addini. To sai za lokacin da yake da rana gaɗe-gaɗe. Bayan ya zo ya zaɓi wannan dama, mai faɗa ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya ce a wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zuwa wajenmu ba. Sai Abubakar yake ya buɗe ƙofa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, ya ce, "Fidaka laka abi wa ummi, mahaifina da mahaifiyata fansa ne a gare ka ya manzo sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in ja'a bihi fi hazi sa'a illa li amri." Ce mushi gaskiya tunda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo a wannan lokacin, to akwai wani al'amari. Faja annabi sallallahu alaihi wasallam fasta'adana, manzo Allah ya zo nemi izini, fa adina lahu fa dakhala, aka yi mai izini ya shiga. Bayan mai izini ya shiga, lokacin da ya shiga ya ce Sayyidina Abubakar, "Ukhruj man inda." Manzo Allah abin da ya fara yi, kaga wannan shi ma tactics ne na biyu wanda yake koya musulmi sirri da abubuwa. Ya zaɓi lokacin da zai fito kashi dan kana tamaka da Allah, Yana nan zai taimake ka. Ba a abu irin gaba gadi da ka kawai bari in je, ai Allah yana tare da ni.
Ka je kai tsaye.
A'a, dole sai ka bi wasu hikimomi a matsayinka na musulmi, tun daga manzon Allah wanda ake ma wahayi ya zaɓi lokaci. Sannan kuma da ya zo ya shiga gidan Sayyidina Abubakar, sai ke tambaye Sayyidina Abubakar, suwa suke tare da kai? Sayyidina Abubakar ya ce, inna ma hum ahaluka bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Ya ce ai ahalin 'ya'yanka ne kawai, na rantse da fansa ne mahaifina da mahaifinka ya Rasulullah. Wato yana nufin ba wani bako daga Asma sai Abdurrahman sai Abdullah, Muhammad, duk wannan 'ya'yan shi ne ƙanana wanda suke nan da kuma manya da suke cikinsu, da Nana Aisha wadda a lokacin tana ƙarama ƙwarai. Sai ya ce to Allah ya mana izini mu fita mu hijira. Nan take manzo sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa Abubakar, sai da na Abubakar ya amsa ya ce fasuhbati bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, zan abokance ka, wato Allah ya mana izini ni da kai in zama abokinka mu fita hijira, wanda ni da kaina mahaifina da mahaifiyata fansa ne a gare ka ya manzo sallallahu alaihi wasallam. Qala na'am, manzo Allah ya ce eh. Qala fa khuz bi abi anta ya Rasulullah ihda rahilatayya hataini. Sai ce to ya manzo sallallahu alaihi wasallam, sai da na Abubakar ya ce ka ɗauki ɗaya daga cikin ababen hawan nan nawa guda biyu. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bisaman, amma zan biya kuɗi. Qalat fajahaznahuma ahassal jihaz wa wada'ana lahuma sufratan fi jirab faqata'tu Asma binti Abi Bakar qit'atan min nitaqiha. Sai na Abubakar ya ce na riga na tanadi wannan ababen hawa, tanadi mai kyau yanda za su tafi, kuma na ɗora musu ɗan abin da za mu tafi da shi har zuwa Madina. Sai na umarci ita kuma Asma ta ɗauki mayafinta ta yanka guda biyu, ta rinka lulluɓe abinci a ciki tana kawo mana. Shi yasa ake cewa sayyidina ita Asma tusamma za ta nitaqaini, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya sami wannan mayafin naki da aka keta guda biyu? Ta ce na yi ne da irin ka ɗauko abinci a ɓoye. Da suka fita daga Makka, tunda ba tare za su tafi hanyar Madina ba, za a tafi neman su. To shine sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka fita za su tafi kogo, sai su tsaya kamar hanyar Madina, za a fita daga Makka a yi gabas ko arewa matsalan. To su sai su ce to bari mu kudu. Muka yi kudu suka tafi, sai suka je suka samu wani kogo suka zauna a nan. Suka zauna a cikin kogon za su yi kwana 3. Sannan su ko mutane masu neman su za su bi hanya. In suka bi hanya suna ta neman su, za su rasa su.
Sai su yi gabas hanyar Madina.
Sai su koma. Eh, su rasa su. Suka bi kowace hanya ba su same su ba, har suka zo suka ce to bari su bi kowanne bangarori, duk dai ba su same su ba. To kuma kaga tunda za su yi kwana 3 suna buƙatar abinci.
Tabbas.
To shi Sayyidina Abubakar ya tanadi yarsa Asma binta Abubakar ta rinka kawo musu abinci da daddare. Me hikimar haka aka tanadi mace? Domin a Makka kuma mata ne suke fita, babu ban ɗaki da ake yin bayan gari. Mata sai fita da daddare su je bayan gari. To kuma ba yanda za a yi mace ta fita wani namiji ya bi ta, so da an san lokacin fitar mata ne, kai kanka zaka ga rashin mutunci za a siffanta ka da kai wata mace ta bi ka. To shi yasa take fita da abincin da daddare, zaga za a ga kamar zagayawa ta je bayan gari.
Na'am na'am.
To amma daga nan sai ta wuce ta kai wa su Abubakar. Kaga ya tanadi yanda za a kai abinci. To kuma watakila in ta tafi sawunta inda ai za ta wuce waje inda aka zagaya, za a ga sawunta inda ta tafi har kogo, watakila su bi ta su ga sawu. To sai na Abubakar ya tanadi wani bawansa wanda yake kiwon dabbobi, ya ce kai kuma in ka haɗa dabbobi gari yana yin sha kafin mutane su fito, sai ka bi ta hanyar da Asama a ta fita kamar ka fita kiwo. To idan ya fita da awakai da tumakai, su kuma sai su goge sawun Nana Asma yanda ba za a bibiye su ba. To kaga tsarin yanda za a fita da kuma wanda zai zo ya same su bayan kwana 3, an yi hayarsa khirrit wanda yake san hanya zai nuna musu hanyar Madina, shi kuma an yi alkawari da shi kwana 3 ya zo waje kaza ya same su.
Duk Sayyidina Abubakar.
Duk Sayyidina Abubakar ya tanadi wannan cewa za a tafi. To kaga daurin da ya bayar mai tsawo. To bayan ya zo ya tafi, ita tana kawo musu abinci, shi yana wannan. Suka je wannan bigarin fi hablin yuqalu lahu Thawr, suka shiga wannan gar wanda ake kira gar Thawr, suka kwana 3 a ciki, wanda a wannan lokacin ya bito inda huma Abdullahi bin Abubakar. Abdullahi bin Abubakar yana tare da su su uku, yana kwana da su su uku, kuma yana yaro matashi. To daga nan gun suka mai wanda zai zo ya zo ya tafi da su. To kaga a nan gun za mu gane abubuwa da yawa. Na farko, yanda Sayyidina Abubakar ya bada daure, ya tanadi abun hawa guda biyu, ya tanadi wanda zai je ya raka su, ya tanadi wacce za ta kawo musu abinci, ya tanadi wanda zai goge shawunsu. Duk wannan abubuwan shi yayi.
Shi yasa da yawa daga cikin malamai a cikin wannan hadisin suke cewa za mu fa'idanta cewa yanda Aisha radiyallahu anha tana karamar yarinya amma ta iya rawaito mana wannan kissar yayin da ta girma. Saboda me? Saboda a gidansa aka yi, tana kallo aka fita, don haka ta fito. Kaga wannan ma daraja ce da gidan Sayyidina Abubakar ya fara. Sannan kuma wajen hada harkar gidan hijirar, Nana Aisha ta taimaka, domin hatta tana karamar yarinya nan da 'ya'yan gabaki ɗaya wanda suke zaune, su suke yo abinci, ɗauko ciyawa da kula da wannan dabbobin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar za su hau, wanda su ne wa'annan duk 'yan gida ɗaya ne, Aisha, Asma, Abdullahi, dukkansu usura ce, dangi ne, gida ne na Sayyidina Abubakar. Kaga wannan shi kansa ya isa ɗaukaka da alfahari. Sannan Nana Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu anhu ta wasafa mana hijira ana, wanda ta nuna ga abubuwan da aka yi, ga abubuwan da ya faru har lokacin da aka bar gidansu, da yanda aka yi da komai da komai, ta ba mu labari. Sannan wannan yake nuna mana san da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa Sayyidina Abubakar, da san Sayyidina Abubakar da yake wa manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito fili a wannan hadisin da wannan ruwaya ta hijira. Sannan da Aisha yanda ta yabi dan uwanta, ta ambaci siffofi guda huɗu da yake tare da shi. Na farko ta ce gulamun shabun lakinun thaqifun, haka ta ambaci ɗanta Abubakar. Da ta ce a tare da manzo sallallahu alaihi wasallam akwai Abdullahi bin Abubakar suna kwana, sai ta ce wa ho gulamun shabun lakinun thaqinun fayarhalu min indihuma saharan fayusbihu ma'a Quraish bi Makka kaba'iti fala yasma'u amran yakadani bihi illa wa'ahu hatta ya'tiyahuma bi khabari dhalika hin. To me yasa aka tafi? Shi kuma Abdullahi bin Abubakar ta ce yaro ne matashi mai kaifin ƙwaƙwalwa kuma wayayye. Aisha haka ta siffanta Abdullahi bin Abubakar. Saboda me? Shi Abdullahi bin Abubakar shine daurin DSS security, shi daurin da yake nan.
To malam, duk da yana yaro.
Yana matashi, yana yaro, wanda shi abin da yake yi kawai yana zuwa duk cakuɗe-cakuɗen da ake a Makka da rana da neman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk yana bi majalisa majalisa, yana jin me ake yi, ina za a yi gobe, me za a yi, me aka tanadi, da sanya gasa wanda ya kama su manzo sallallahu alaihi wasallam ya dawo da su da mene. In dare dare ya tsala dare, kowa ya bacci, sai kuma ya fita ya je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ya zama security na fararen kaya.
Yawwa, sai kai musu labari.
Na'am.
In ya kai musu labari, sai komai da komai ya faɗa musu labarin abubuwan da yake faruwa. Ana yin gari kafin sallah asuba sai dawo, sai kamar a Makka ya kwana. To kuma in ya zo haka zai tashi ya je ya ba su wannan labarin. To kaga Sayyidina Abubakar, kamar ma duk abubuwan da ya faru na hijira, Allah maɗaukakin sarki ya sallada Sayyidina Abubakar ya tana abubuwan da zai a yi hijira ta zamanto an yi hijira. Shi yasa duk wanda zai karanta hijira, tarihin hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, dole sai ya ambaci gidan Sayyidina Abubakar da kuma gudunmuwar da suka bayar. Kuma wannan yana nuna kaifin hadda na Nana Aisha radiyallahu anha. Duk da yake ta girma da abubuwa, amma bai hada ta ba sadda ta bamu labari, domin daman ita tafi kowa yawan hadisai a mata. A cikin maza ma kusan ita ce ta biyar in aka lissafa. In ka duba dukkan musulmi duniya, sahabbai, wa yafi yawan hadisai? Nana Aisha ce ta biyar. Sannan kuma in ka zo a cikin mata, dama ita ce ta farko. Shi yasa ake ce mata ita ce kallabi a cikin rawunna, yanda ta yi abubuwan da ta yi. Abdullahi bin Abubakar kaga ya zama ɗan leƙen asiri wanda ya ba da muhimmanci. Shi yasa addinin musulunci duk abin da za a yi dole sai an raba abubuwa daban-daban, an raba kowa aiki. Kaga a hijira ga ɗan leƙen asiri wanda zai zo ya fita ya ba da labari, muhimmansa kenan. Ga wanda zai zo kuma ya kai abinci, Asma binta Abubakar.
Abinci.
Ga wanda zai ɓadda sawunta.
Na'am.
Ga kuma wanda zai nuna hanya ya kai su har inda suke. Duk waɗannan abubuwa an shirya domin menene? Domin a ci nasara akan abin da ake faɗa. Don haka wannan matsayi ne mai girma da Sayyidina Abubakar ya yi da shi. Kuma mai kaga Sayyidina Abubakar, yadda zaka nuna irin gidan Sayyidina Abubakar, tarbiyyar da suka samu. Ai babansa a lokacin ba musulmi bane ba.
Shi Sayyidina
Sayyidina Abubakar bai musulunta ba. Abu Kuhafa ya zo gidan, sai zo ya kwankwasa aka buɗe, ya zo iske Asma da 'ya'yan gidan a zaune. Me ya fara ce musu? Ya ce musu, na san wannan mutumin baban naku ya rudu da Muhammadu, wataƙila ma bai bar muku komai ba, haka a talauci ya bar muku, ya tashi ya ebi dukiyarsa ya tafi ya kashewa wannan mutumin da ya imani da shi. Ni na rasa me yake damun babanku. Sai Asma ta ce a'a, ya bar mana kuɗi.
Wato malam, bayan sun yi tafi kenan.
Eh, sun tafi. Ya zo yana faɗa Babansa gashi ya tafi ya bar ku gabaki ɗaya ba komai.
To sai kafin ka ɗaura.
Na'am.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, za mu dawo insha Allah. Masu sauraro, kar ku sha'afa, kuna tare da gidan rediyon Eagle 24, garkuwar al'umma. Za ku iya bibiyar shirye-shiryen mu adireshin mu na intanet a www.eagle24tv.com da kuma tashar mu ta YouTube Eagle 24 TV, ko kuma kafofin sada zumunta na Facebook ko Instagram da manhajar mu ta ku duka adireshin mu na Eagle 24 NG, ko kuma ku turo da saƙon ra'ayoyinku adireshin mu na email info@eagle24tv.com. To masu sauraro, za mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa.
أنا مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم، أنا مسلم ومجاهد.
To masu sauraron mu, kar ku sha'afa, kuna tare da gidan rediyo Eagle 24, garkuwar al'umma, a cikin shirinmu na Mabuɗin Alkhairi. Malam, mun dawo, ka ne mana bayani akan hijira bacin tafiyar Sayyidina Abubakar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baban shi ya zo gidan shi ya kawo mashi ziyara kenan.
To bayan mahaifin Sayyidina Abubakar ya zo gida, Nana Asma sai take cewa a'a, ya bar mana. Sai ce to je kiki ɗauko mu ga me yake bar mu.
Sai ya gani ma kenan.
Eh, to shine sai ta je ta samu jakar kuɗi wadda babu komai a ciki. Sai ta samu duwar watsu ƙanana, sai ta cika, sai ta ɗaure jikin, tunda kuɗin daman zinare ne irin haka. Yana zuwa da ya ɗauki jakar kuɗin ya ƙarƙatsa ya ji zinare, sai ce a to babu wani matsala, bai bar ku a talauce ba. Shine ya bata. Nan kuwa babu abin da ya bari, jakar kuɗi ita ta ƙagi wannan abu. Kaga wannan yana nufin yanda ta yi imani da yanda ta kare, ba ta so ma shi baban ya zargi babanta, duk da yake ya bar su babu wani abu, domin ta san abin da ya ɗauka da abin da ya tafi ya fi rayuwarsu da abin da zai bar su a ciki, don wata hidima ce shi da annabin Allah suka fita. Don haka zaka ga duk waɗanda suka ba da shi Sayyidina Abubakar da Asma ɗin da shi Abdullahi, wanda ya fi kowa sigar da haɗari cikin rayuwarsa. Tunda wanda zai zo Makka ya ji duk labaran da ake tafiya, sannan ya tafi da daddare cikin jeji ya shiga ya ya zauna ya fa manzon Allah labari an yi kaza, ya dawo ya ƙara yi har tsawon kwana 3.
Baya tsoron ko za a
Wannan yake nuna imaninsa da ikhlasinsa da kuma niyyarsa na taimakon addini. To kaga duk wanda ya karanta, shi yasa ake cewa duk wanda ya karanta hijira kaga kuma ya zo yana zagin Sayyidina Abubakar ko Nana Aisha ko gidan Sayyidina Abubakar, to ko shakka babu bai san me musulunci ba, kuma bai yi wa kansa abin nan ba. Allah ya ba mu labari, domin yayin da ya zo suna gare Saur ɗin nan, suna zaune, kaga ai Ƙuraishawa sun zo har wajen.
Har inda suke ɓuya kenan.
Wannan kuma wani dauri shi ma na gaba mai mahimmanci, sun zo wajen, wanda sai da Abubakar yake cewa da ɗayansa zai kalli diga-diginsa da ya gan mu. To lokacin ma ga wani abu kuma wanda Sayyidina Abubakar ya yi, wanda duniya ga baki ɗaya ta sallama mushi, shi ma a harkar hijira ɗin nan. Da Sayyidina Abubakar ya zo ramin kogon, sai manzon Allah zai shiga, sai tare manzon Allah ya ce kada ka shiga, tsaya. Sai Sayyidina Abubakar ya cire mayafinsa ya kyakketa shi, daga shi sai zane, ya maido zanen sai ya ɗaura a ƙirji, ya kyakketa mayafinsa. Duk wani rami da yake ciki inda maciji ko kunama ko wani abu za ta fito, gabaki ɗaya tattoshe da rigarsa. Sannan ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai rami guda ɗaya. Rami guda ɗaya da Sayyidina Abubakar bai toshe ba, da ya zo ya ga akwai ramin da bai toshe ba, kuma duk mayafinsa ya kyakkete shi ya kyare, sai ya zo sai ya sa duduniyarsa sai toshe ramin da kafarsa. Da ya toshe ramin da kafarsa, manzala ya zo suka shiga ciki. Ana nan manzala yake shingiɗe akan cinyarsa, ya ɗora kansa don kuntatacce te, don saboda tafiyar da suka yi ya gaji ya yi bacci. Shi kuma ya zauna yana gadin manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah sai har jarraba ta wannan ramin, sai ga kunama ta ciji Sayyidina Abubakar, ta ƙara cizonsa. Sayyidina Abubakar ya ji zafin gaske. To amma abinda Sayyidina Abubakar yake tsoro, kai ya ɗauke ƙafarsa ya girgiza ya tayar da manzon Allah daga bacci, ya yarda ya jure da harbin kunama. Bayan kunama ta ga, sai Sayyidina Abubakar ya fara kuka saboda zafin da yake ji da raɗaɗi. To wannan hawayen na Sayyidina Abubakar shi ya ɗisu a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya ji hawaye sai ya tashi, manzon Allah sai kalli Sayyidina Abubakar ce ma ya biki ka, me yasa kake kuka? Sai ce ai gashi gashi. Shine ya janye kafar tashi suka kashe kunama. Sannan sai manzon Allah ya kama inda ta cije shi, yanda yake jin raɗaɗi din, sai ya tofi ya yi addu'a, yanda ka san irin ɗauke ruwan sama, ciwon ya ɗauke daga Sayyidina Abubakar. Kaga wannan ma wani tazkiya ce da ya bayar.
Lokacin da Sayyidina Abubakar ya ga cewa ga mutanen nan sun zo, sun zo har kusa da abin kogon, shine sai ya tsorata, sai ke cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam, da ɗayansu fa zai kalli diga-digin shi da fa ya gan mu. Sayyidina Abubakar yake cewa, me ya Abubakar, me kake zato da mutum biyun da na ukunsa Allah ne? To shi yasa Allah a cikin Suratul Tauba ya ba mu wannan, yace illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ma ku yanzu mu musulmi ba mu taimaki manzon Allah ba, faqad nasarahu Allah idh akhrajahu thaniya thnaini. Allah ya taimake shi yayin da ya fitar da su su biyu, idh huma fil ghari, yayin da suke cikin gogo, idh qala li sahibihi, yayin da ya cewa abokinsa, la tahzan, kada ka tsorata, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. To anan ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace la tahzan inna Allah ma'ana, cewa kada ka damu, Allah madaukakin sarki yana tare da mu. Anan kuwa suka tafi ba su iya gani ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya kare su. Sannan yana daga cikin yanda ayyuka da Sayyidina Abubakar ya yi a cikin wannan hijira, na farko ciyar da dukiyarsa fi sabilillahi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa ingantacce wanda Imamu Ahmad da Tirmizi da Ibn Majah suka fitar da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nafa'ani malun khattun mithlu ma nafa'ani malu Abubakar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wata dukiya da ta amfane ni kowace iri ce illa dukiyar Sayyidina Abubakar, wanda Abubakar salamu alaikum, Abubakar radiyallahu anhu sadda ya fashe da kuka ya ce wa hal ana wa mali illa laka ya Rasulallah. Ya ce shin ya Rasulallahi, ai ni da dukiyata ai duk taka ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar tun a Makka mun san wajen bayi guda bakwai wanda ya saya da Bilal a ciki.
Na'am.
Wanda gabaki ɗayansu suka musulunta, ana azabtar da su saboda musuluncinsu. Sayyidina Abubakar ya saye su, kuma irin wannan sayan tsaye ne na gadara, mai wato masu shi sai sun yi gadara. Sayyidina Abubakar ya zo ya ce ba wannan nawa za ka saida min shi, in kuɗinsa 100,000 ne sai a ce 500,000, dan an san ba zai iya ba. Sayyidina Abubakar tayin farko ya ɗauko kuɗin ya bayar.
Malam, kamar dai gatse.
Yawwa, gatse. Sadda ya bayar da, sadda ya yanta habbayi guda bakwai suka dawo, ya ce kuma na yanta ku yanzu, ya saye su da duka, ku je ku yi addinin ku. Daga cikin su mun ce akwai Bilal da kuma Amir ibn Fahira da sauransu. Sayyidina Abubakar, dan haka malamai suke cewa da dangin gidansa sun ba da gudunmuwa mai ƙarfi yayin hijira da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kuma yana daga cikin Sayyidina Abubakar maganganunsa kafin mu zo bayan yanzu an yi hijira sun isa har zuwa Madina tare da Sayyidina Abubakar, wanda kaga Allah ne maɗaukakin sarki ya haɗa tafiyar. Domin ba dan Ubangiji maɗaukakin sarki ba ya haɗa tafiyar, kuma shi ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanar da Sayyidina Abubakar, ba za ka zo yanzu wani ya zo ya ce mana ai kwatsam ne ta faru ba. Tunda ai yayi niyyar shi Sayyidina Abubakar ya fita.
Ya tafi.
Amma kuma ai duk wasu sun fita, sai Sayyidina Abu Umar, su Sayyidina Uthman, su waye, ai duk sun fita. Su Bilal, su waye, duk sun fita. Dan me shi aka ce zai niyyar fita aka ce ya tsaya? Saboda ai kaga wata daraja da girma da ake so ya abokanci abokinsa su fita tare.
Na'am.
Wannan kaɗai ya isa ka duba daraja da girma ta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
To malam, kafin ka dora, sun tafi Madina kenan ko? To lokacin da namu malam ya cin mana. A nan nake ganin za mu dasa aya sai wani mako idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Mana a yau mai sauraro sallama.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mai sauraro, kana tare da gidan Radio Eagle 24 garkuwar al'umma a cikin shirinmu na Mabuɗin Alkhairi. Muna yi wa malam godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ni Fatima Abubakar Umar da na gabatar, sai Hajara Nasu da ta sa da sai shugaban shirye-shirye Abdullahi Isa, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أنا مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم، أنا مسلم ومجاهد للظلم لا أستسلم. يا صاحبي قل دائما أنا مسلم أنا.